Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirinmu na Kwalliyar Zamani. Ina kuke mata 'yan ƙwalisa? A koda yaushe taken Kwalliyar Zamani shine: da me kika ɗara 'yar uwarki mace? A fannin kwalliya, da wani alama kike gane kanki? To, ku tara da mu kamar koda yaushe a wannan makon. Ni Hafsat Ibrahim da nake gabatar muku da shirin Kwalliyar Zamani, na zo muku da ƙwararriya kan fannin kwalliya, wanda zan so a ce mata 'yan ƙwalisa waɗanda suke so a dama da su a ajin farko sun matso kusa domin jin yadda za ta gudana tsakanina da Murjanatu Umar Iro, wacce ta kawo mana ziyara kai tsaye wannan fili namu na Kwalliyar Zamani domin ta bawa mata 'yan ƙwalisa gudunmuwa. Ku gyara zama domin ganin yadda kasancewar tattaunawar mu tsakaninmu da ita. Barka da zuwa, Anti Murja.
To, barka ka dai, na gode.
To, ya naga kin cire glass ɗin ne?
Ba za ku ga idona ba in na cire, ko in maida?
Ai ki maida mana, ai kin san kwalliya da fashion.
To, an gama.
Ana so a ce da me aka gane ta.
To,
har kwalliya ta fito nan gaɗa. Barka da zuwa.
Yawwa, barka ka dai.
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Yawwa.
Kasancewar wannan shine zuwanki na farko wannan fili namu na Kwalliyar Zamani, shin wace ce Murjanatu Umar Iro?
To, a farko dai Murjanatu Umar Iro a founder ce, CEO ce ta Muhabbas Spa and Cosmetics da ke garin Suleja, ko kuma in ce a Nigeria gaba ɗaya, tunda dai babu sunana a ko ina, ni ce. Duk inda kuka ji Muhabbas, ni ce nan.
Ko a intanet ne?
Ko a ina ne.
Masha Allah.
Yawwa. So da farko dai muna da spa, muna aikin spa, muna kuma hada organic product da ba sai ka je ka kin cutar da fatan ki ba. Sannan kuma a haka kuma ni ma'aikaciyar gwamnati ce.
Masha Allah.
Ina aiki da NTA. Sannan kuma a haka ina da foundation, ni ce founder na Suleja Women Entrepreneur Empowerment Network.
Ce Anti Murja, ko ina dai da ke.
Alhamdulillah, ko ina kan muna nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya rabbi.
Ganin cewa mata da yawa suna gwagwarmaya a fannin kasuwanci da siyasa, ke kuma sai kika karkata wajen gyaran jikin mata da basu gudunmuwa da kuma ganin cewa sun fito. Me ya ja ra'ayinki yasa kika ga bari ki karkata a wannan fannin?
To, alhamdulillah, ni tun farko duk wanda ya ji sunan Murjanatu, dama Alƙur'ani an ce wal lu'lu'u wal murjan. To, ta fannin kwalliya dama muke. So asali gaskiya ina son kwalliya tun ina 'yar ƙaramata. So daga baya kuma na zo har na gama secondary school ɗina, na zo na tafi na karanta international study and diplomacy, although ba line ɗin da na so ba kenan, amma abin da ya zo at that time kenan. To, bayan na gama dai na shiga courses kala-kala haka nan na koyan gyaran jiki. So na ina da certificate a duk inda na je. To, daga baya kuma sai na zo na fara fa practicing da kaina, ina research, sai in kai miki ƙarfe 3n dare ma ina research akan batun abin da ya shafi skin. Ni gaskiya irin yadda matanmu tun na arewa, an san dai ta kudu al'adansu ne, amma mu ta arewa ba ina ban jin daɗi in ga mace tana ɓata jikinta, saboda me? Ba a nan ba ne, a gaba ne. Shekaru suna ja, dole fatan ki za su zo suna lalacewa. Sai ce to, why not in ba da wannan gudunmawan ne ma na ajiye line ɗina na batun course ɗin da na karanta. Exactly, shine sai na koma ina kan research akan wa'annan abubuwan, har da kuma gaskiya na samu gudunmawa sosai a wurin mahaifina da mijina. Yanzu haka da bazarsu nake rawa, in ba dai sun bani goyon baya ba ma da ba mu kai ga haka ba.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Mizani. Yanzu mu tafi kai tsaye, kin ɗauko a shimfiɗar da kika yi cewa ba ki jin daɗi idan kika ga mata sun ɓata jikinsu da bleaching da menene da menene. Kina ganin wani irin illa zaki iya faɗa wa mata cewa bleaching ɗin nan, wasu suna ganin cewa ai iya kuɗinki iya shagalinki.
Sosai.
Idan ma wasu, dan a yanzu yadda zamani ya kai wani matsayi, har allura ake zuwa a yi.
Ƙwarai kuwa.
To, shin me zaki fara da wannan, me zaki ce kan wannan batun?
To, ina da abubuwa da yawa da zan ce akan wannan issue din, amma na farko, abu na farko, ki san cewa Allah na son ki a hakan da ya baki wannan fata. An san dai yawan shiga rana, yanayin rayuwa haka nan su dole ki fita ne, wata dole ta fita aiki, wata dole ta fita nema, wata dole ta shiga rana, an san da wannan. Amma maintenance akwai, akwai sabulai, akwai mayuka da zaki gyara skin ɗinki. Kawai shi fa skin ɗin mace fa in ya samu right Combination na kayan gyaran jiki, sai kuma hutu da ciye-ciye, abubuwan da zamu ci yana ɗaya daga cikin abin da ke gyara skin. Ba sai kin je kin ɓata lafiyar skin ɗinki ba. Wannan shafe-shafen fa da kike, ko ba jima ko ba dole ne sai ya tambaye ki sosai.
Sai ya amsa.
Kwarai da gaske.
Masha Allah, to Allah ya sa matan da aka yi kira dangane gare su kunne, idan kunne ya ji kuma jiki zai tsira. Tunda a yanzu akan fannin jikin muke. Mu je kai tsaye, mata da yawa ba sa so su yi amfani da sabulan da aka haɗa su. Me zaki ce kan wannan? Sun fi so ki ga sun siyo sabulu a shaguna, kin gane? Irin a ce wai wannan sabulun kaza kaza kaza, medicated soap dai irin haka. Don wasu zaki ga har ya zama musu ma fashion. Wani sabulu kike amfani da shi? Ai Delta soap, ai kaza, irin wa'annan, kin gane, ba kama suna muka yi ba. Amma kuma shin kina ganin suna da illa? Tunda kin ga ke kin dan yi karatu kuma kin yi bincike akan illolin su, wani irin illa zaki iya gaya mana kafin mu je ga alfanun haɗa sabulun gargajiya?
Kamar yadda kika ce ne, su medicated soap gaskiya ba su da illa, amma ki tsallake medicated soap ki je ki ɗauki sabulun da zai bata miki lafiyan fatan ki, ainihin ne illan take. Wasu serum ma akwai. Kwanaki wani scenario ya faru, na je zan haɗa kayan shagona sun ɗan ƙare, so sai na je inda muke siyan fa organic abubuwan, sai ga wata, a'a, ita a serum ɗin ma da aka bata, a bata mai ƙarfin. Wallahi ina zaune a wurin, kallon skin ɗinta kawai na yi, na san cewa tana da sensitive skin. In kuma har ta yi amfani da wannan syrup ɗin, ba ƙaramin tana shiga rana.
Kina nufin kenan akwai matan da ba sai sun je sun tambayi yanayin fatan su ba, kawai zuwa suke kai tsaye?
A yanzu ma shi yafi yawa a arewa mu. Da wata kin tambaye ta ma fa wani fata take da shi, ce miki oho, ita bata ma sani ba. Wallahi, to shi yasa mu kamar mu yanzu in kin zo shago na, sai mun duba yanayin skin ɗinki, don akwai wanda ba bleaching suke ba, amma za ki ga reaction ne to cream ɗin da suke amfani da shi, saboda bai dace da wannan fatan nasu ba. Daga nan sai ki ga ya haifar musu da sunburn, za ki ga fuskan mace yayi wani irin jaja jaja, wasu kuma ki ga yi baki baki. To ba ko muke haifar da wannan ba, irin suna da sensitive, mostly ya fi faruwa da masu sensitive skin saboda shiga rana.
To yanzu a bayanin da kika yi, ina jin idan mata za su fahimta, ya kamata a ce mataki na farko da mace za ta bi wajen gyara jikinta, ta san wane mataki ne na skin ɗinta. Sannan kuma kafin ta zo kan shi kan shi. To a ganin ki, idan mace tana so ta san matakin skin ɗinta, wajen likitoci za ta je ko kuma wajen masu gyaran jiki?
To kamar a wurin masu gyaran jiki ma ba dole sai ta je wurin likita ba. Akwai abin da ake testing a gane. Kuma ko ke a gida ma za ki iya irin wannan testing
ɗin. A gane min na.
Ko ke a gida ki iya yi. Akwai wasu mukan ba su a ce ki je ki wanke fuskanki. In ki wanke fuskanki, za mu yi watching fuskan for like 10 to 20 minutes. To at times wasu in fa oily face kike da shi, zaki ga nan da nan fuskan ya ɗan yi maiko maiko, eh, kaman ba a baki ma sa ruwa a fuskan ki ba.
Masu ba rana ne yake haifar da wannan maikon ba?
A'a, ba rana bane, har da yanayin nature na skin ɗinki. Eh, masu kuma masu fa dry face, zaki ga in sun wanke fuskan su da sabulu, dole sai sun nemi moisturizer ko oil sun sa, saboda fuskan su zai bushe. Eh, to kuma masu sensitive skin, akwai kuma masu normal skin, akwai masu combination skin. So da irin wannan test ɗin, ko da sabulu a cikin wanke fuskan ki ko da oil, mukan iya yin wannan test ɗin ko da ba a baki abin da zaki testing jikin ki da shi
Mu dawo kan shi sabulu. Menene alfanun sabulun haɗi wanda kai ka haɗa shi da kanka? Menene alfanun shi ga gyaran jiki?
Gaskiya wanda kai ka hada da kanka ka yi amfani da abinka, ko wanda ka hada da kanka ka sayar?
Duka ai, tunda dai haɗawa ne, tunda ku masu siyarwa suna haɗawa su siyar, masu amfani sukan haɗa su yi amfani da shi. To ina nufin menene alfanun ma ka yi amfani da sabulun ɗan haɗi tukunna kafin ka ce za ka je ka ɗauko wani sabulun bleaching ko menene? Ai kin ga can mun taɓa illarsa, to yanzu muna so mu taɓa alfanun sa mu ji.
Yawa, kin ga kaman yanzu sabulu ne da abin da ya sa muke advice mutane da su yi amfani da organic soap shine babu ba chemical a ciki da har zai iya affecting fatan ki. Sai dai ki ce baki ga result a lokacin da kike bukatan ganin result din ba, amma ba zai bata miki skin ba. Saboda menene? Abubuwan duk abubuwan mu ne na gargajiya, sai su me zan ce miki, su Snow White, Su licorice, su irin kin san shinkafa na da bala'in muhimmanci a skin, yana gyara skin sosai, yana Sosai, tuntun ma na tuwo.
Shinkafa ta mu ta gargajiya. A'a, to bari in fara kwankwaso mu mata. Mata, ya kamata mu kuɗi yanzu ko kuma mu bari idan mun tsahirta mun dawo sai mu ƙara bajewa?
Sosai. Kinga kamar su licorice ɗin nan, shinkafan tuwo ne wanda ya irin ruɓa, shine nan aka bar shi ya ruɓa, aka ya nunar da shi, aka busar da shi, aka mai da shi gari. Shi kun kin ga shi ma muna sa shi a cikin soap ɗin da muke son in muna son ya lightening. Ai ko normal shinkafa ki iya a gidanki abinki, ki wanke farar shinkafa, ki wanke ta, ki busar da ita, ki niƙa ta, ki samu ki dan sa dan turmeric ɗinki, za ki iya sa dan lemon ɗinki in ba ki da sensitive skin kenan fa. Kar ki je ki sa fa lemon in kina da sensitive skin, ba ruwa na. So za ki iya sawa da dan fa oil ɗinki, ko coconut oil ko olive oil, za ki iya exfoliating jikinki da shi.
Ki kamar kina goggoga
Irin irin ki fitar da dead, yawa, da dead skin, yau mataccen fata. Yauwa, za ki iya fitar da mataccen fata da shi. Kuma kin san ba fa abin da za ki amfani da shi in baki cire mataccen fata ba. Shi yasa muke gaya muku mata a daure a dinga yin dilka. Dan Allah, dilka tana da kyau wallahi, ko da so ɗaya ko so ɗaya a wata, in ma ba za ki iya ba kamar so uku a shekara. Shi yasa za ku ga fa matan shi wana ƙwace muku maza, saboda ba su yarda su zauna da datti ba.
Mana sirrin, duk da ba a duniyar soyayya muke ba, amma ta kawo mana tsaraba. Ya kamata a ce mata a duk inda kuke, daga na cikin gida iyayenmu har zuwa na waje, duk abin da zaki ki san cewa ke abin da ke da kanki zaki san cewa alhamdulillah na samu biyan buƙata. Kuma Anti Murja, a wannan magana da kika yi, mata da yawa sukan ɓoye sirrin wani abu, amma ke me yasa kika ga kin kwammata ki taimake ba wa matan sirrin, ki ga su sun yi amfani da shi?
Eh to, kila har da haka ne yasa na buɗe foundation ɗina na taimakon mata. Gaskiya ba na jin daɗi ina ga mata an bar su a baya. Gaskiya ni ko shago na fa kika zo ma yau kika ce baki da kuɗi kuma kina son ki yi gyara wa, ai zan iya ɗaukan abu na in baki kyauta.
Kin manta a media muke, za fa su zo.
Su zo, Allah ya kawo su, su zo.
Masu kallo, ga tattaunawa da muna yi tare da Anti Murja, wacce ta kawo mana tattaki, inda idan kuna biye da mu kun ji yadda ta baje koli wajen taimakon mata, sannan kuma ta kasance wato za mu iya cewa comrade, wanda a turanci ake faɗi, wacce take ganin cewa ya kamata a kowanne fanni musamman na gyara a ce ana damawa da mata. Ku dakace mu, bari mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna tare da ni Hafsat Ibrahim a cikin shirinmu na kwalliyar zamani. Shirin da muke duba batutuwa da ya kamata a ce 'yan kwalisa da kuma waɗanda suke son gyara sun kasance a yaushe a cikin gyara. Domin Bahaushe yana cewa ko ba ka da kyau to ka ƙara da wanka. Ina nufin a da ne ake cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka, a yanzu sai dai mu ce ko ba ka da kyau ka ƙara da wanka, domin cewa wankan ka ba fa iya wankan sabulu ake nufi ba, ana nufin da yadda ka fito a haka za a mutunta ka. Domin yanzu Hausawa suna cewa aljihunka fuskarka.
Ko da baka da shi, idan aka ga yanayin ka fes fes, to za a baka mutunci da girmamawa. Muna tare da Anti Murja, wato Murja Umar Iro, wacce muke tattaunawa da ita a wannan shirin namu na Kwalliyar Zamani, inda kuna biye da mu, tana ba da shawarwari da kuma hanyoyin da ya kamata a ce mata sun bi wajen ganin gyaran jiki. Mu dawo fannin Anti Murja. Mata da yawa sai ki ga mace idan ta wuce har wani karni take yi. Me yake kawo wannan? Yanayin fata ne ko rashin wanka ne ko me zaki ce dai akan wannan fannin?
Eh, gaskiya wannan akwai abubuwa da yawa da ke jawa. Wasu zaki ga nature ne, an haife su da warin ƙashi, wanda ake cewa tun mutum na baby ne aka samu matsala. To wasu kuma wallahi in gaya miki, rashin gyara ne kawai. Wallahi rashin, mace an santa da kamshi da turare. Kin ga kaman ni da duk fitana zan fa turara kayana, duk inda na wuce ma sai ki ga an juye Yawa, to daga baya ne sai wa'azi, irin ake ta wa'azi, mace in kamshi yawa ma haramun ne.
to ke da kanshi ake.
So kin ga ko in kana neman, an ce in ana Yawa, dole a neman lahira.
neman duniya.
Sun kin ga ta wannan fannin dole ka sassauta. Amma mata fa a dage da gyara. Wallahi wata ba warin kashi ba ne, ba nature ba ne kawai, in gaya miki tsabar ƙazanta ne. Ba dole sai kin samu irin turarurruka masu ƙarfi ba. Akwai fa turare da kaɗan, shi yasa muke sai da wani, akwai wani armpit show da muke sayarwa, mu muke haɗa shi da kanmu. Kuma wallahi in gaya miki, abun gargajiya da kika sani ne, amma in kin shafa, ƙarya ne, duk ƙarninki wallahi fa ki ji ƙarni a jikinki, kawai fesawa ake. Insha Allah. So mata, dan Allah ina ƙara kirari a gare ku, ko da baki da kuɗi, bai kamata ki zauna jikinki ana jin warin jikinki ba. Akwai ɗan faturarurruka, akwai masu yawo da masu oil perfume dan ki musu magana su dan haɗa miki na ɗan 500, na 1000. Sannan kuma a dage ana shaving ma na kawo ma mata irin wannan matsalan gaskiya.
Kina nufin rashin ciccire gashi shi?
Rashin cire gashi. Gashi dama datti ne, kuma in ya haɗu da datti dole mace ta yi wari. Shaving, cire gashin jikinki yana da kyau. Dan Allah mata a dage a ɗan yi shaving ɗin nan, a ɗan sa ɗan sho.
Kina nufin wannan shaving har 'yan mata ko iya matan aure ko?
A'a, har 'yan mata fa. Mace fa da jikinta lungu ne. So ana buƙatan ki dinga wannan shaving ɗin, iska zai shige ki, kuma warin, yes, yana rage warin jiki sosai, yana rage warin jiki sosai. So mata, da Allah a dage dan turare na dan turare, tunda an ce mu daina turare kaya muna fita muna jan hankalin maza. Da a gida ma zaki iya dan night gown ɗinki ki turara, kayan ki na sawa a gida ki turara. Wannan kamshin fa na ƙara jawo fa maza mu su zauna a gida. Amma to ki ga kin shiga gida da ita da kayanta ma duk tashin warin girki, ko kuma a ita tashin hayakin itace, ina dalili? Ko ke namiji ne ba za ki zauna.
To mu dawo, tun da kin yi maganar muna fannin gyaran jiki. A ganin ki, wane gaɓoɓi ya kamata a jikin ya mace tafi mai da hankali wajen gyara shi?
Gaskiya a wuri uku ne. In dai har kina gyara wurin nan dai, gaskiya alhamdulillah, kina dan using dan faturaren ki mild one, ba irin masu ƙarfi da zai fita ba. Gaskiya kin ga number one, cire gashin hammata yana da matuƙar mahimmanci, a ce ba sai kin bari ya taru ba. To fa haka na al'auran ki ma yana da matuƙar mahimmanci. Ke karan kanki zaki ji iska na shigen ki. So wuri biyun nan, sai kuma fa zan ƙara ɗaura muku, kar ku gaji da ni, dilkan nan fa tana da kyau. Wasu ake ga suna da gashin jiki, kin ga kamar ni nan ina da gashin jiki, so ba dole in ma ba za ki yi dilka ba, ki yi halawa.
Yawa, in ce aikin san zafi, wasu kuma suna ganin kin san idan shi abu ya kama
Haka suke faɗa, zafi, amma mu akwai na Turawa, akwai wanda Bature ya kawo sauƙi, ba sai kin halawa na shuga ba. Yana nan zaki shafa ne. Akwai wani Veet da ake using na shaving, to shi ma haka yake. Next time da in zan ƙara zuwa zan zo muku da shi fa, irin dai dan daidai dan kuɗin ki dai, 'yar 1000 ki ko 2000 ki.
A to ni ma in dai tun da 1000 ne, Anti Murja, ta horar da shi sai mu gani sai mu
Kika shafa, kika bar shi kamar na 5 minutes, 10 minutes, ki yi amfani da fa clean towel haka nan ko handkerchief ki goge. Nan da nan zaki ga gashin ya biyo shi. Amma abin da ya sa muka fi emphasizing akan Halawa, saboda halawa daga root yake cire gashin, so gashin zai kwana 2 bai fita ba.
Halawa.
Dan wannan da nake gaya muku shi kawai na sama ne Zai fita bayan sati ɗaya, 10 days, za ki ga gashi. Amma halawa kam, in kika samu wanda ta iya miki halawa, Allah za ki iya yin wata 3 ma ko 4 ba gashi.
Anti Murja, mata da yawa za ki ga kansu yayi wata 2, wata 3. Wata ma in ta ɗaura miki ɗan kwali, tana cire ɗan kwalinta sai kin ji ɗan kwalin a maimakon ƙamshin turaren sai gumi. Su kuma a wannan fannin ba kya ganin cewa ya kamata a ce nan ma mace tana gyarawa?
Sosai fa, shi yasa na ce miki duk inda gashi yake a jikin mace yana buƙatan gyara. Kin ga kamar kai, ko da baki da kuɗin faturaren gashi ko faturara gashi, kitson nan akai akai yana da muhimmanci. Ki wanke kanki. Ba a dole, wasu yawan wanke kai na sa su ciwon kai gaskiya, amma ba a ce wai dole ki dinga wanke kanki akai, kamar so ɗaya a wata. Akwai su da zaki ga suna da zafin kai, na san su da yawa wallahi. Wa'annan every week zaki ga sun zo shago wanke kai, tunda mun shagon mu hadda salon muka hada. So zaki ga every week sun zo. Akwai kuma wani abu da muke steaming. Steaming ba fa irin na bature ba, steaming ne kayan ne na gargajiya, har da su lalli da dai shinkafan nan dai da nake gaya miki.
Ki bari dai wani satin zan lallaɓi Oga Rabi'u yadda za mu zo har shagon mu gani masu kallo.
Allah ya kawo ku.
In dai mai duka ya mu, za mu je shagon Anti Murja domin mu gane wa idonmu. A ina ma kika ce shagon yake?
A Suleja yake, yana nan a Kaduna Road.
To, insha Allah za mu zo. Yanzu duba da karatowar lokaci, mata da yawa sukan fuskanci ƙalubale, duk da dai kin ga ke a matashiyar da kika bayar ba ki fuskanci ƙalubale ta fannin samun kuɗi wajen miji ko wani abu ba. Suna son su gyaran amma mazajen ba sa bayarwa. To, a nan wajen a ganin ki, tunda a matsayin ki na mata aure, wani ɗan dabaru kike ganin ya kamata a ce mace ta yi don ta ga ta samu abin da za ta ɗan gyara jikinta da shi, tunda kin ga gyaran nan sai da kuɗi?
A sosai, sai da kuɗi, amma ba dole sai da kuɗi da yawa ba, don ba za ki ce don wance ta zo ta kashe ma jikinta 50,000, 100,000, ke da baki da shi sai kin je kin nemo, ko kin takura miji, ko kin cire kuɗin cefane ke ma ki wannan gyaran ba. A'a, shi yasa kika ga dalilin haka ne ma yasa na irin dage a buɗe irin wannan foundation din don ƙarfafa ma mata gwiwa akan entrepreneurship, sana'a. Sana'a na da matuƙar muhimmanci, saboda yawan bani bani zai na haɗa faɗa da miji. Shi yasa muke ta emphasizing akan mata a daure. Kina zaune kina ɗan ƙulla manjan ki, ɗan sabulun ki, ɗan riban. Ba a ce kullum ba, ai shi gyaran jikin nan ba kullum bane. Shi gyaran jikin nan kamar so ɗaya aka ce a wata. To kin ɗan tara ɗan riban ki, kin raba riban ki kashi biyu, kin ajiye ɗaya a gefe fa ɗaya ba sai ki ɗauka ki je ki ɗan yi gyaran jikin ki ba. Kuma mata an san mu da ɗan cefane, a ɗan daga cefanin nan kika samu. Akwai kuma maza masu sauƙin kai sosai gaskiya. Akwai mazan da in sun fita sun ga matan waje na burge su, wallahi a gida zaki ga sun zo. Matan ne wani lokaci muna da matsala fa, a'a baban wani fa, a'a duk da yanda dai fa kike kiran mai gidanki, da Allah dan bani dan abu kaza in je in gyara, ko ba duka ba ki ce dan baki dan kaɗan daga ciki, ke zaki cika.
Kuma
su ma mazan suna son gyara.
Ma idan aka gaya musu gaskiya, ki gaya musu ki ce zan gyara jikina, ai dai ba zai hana ba ko?
Gaskiya a'a, maza fa shi maza fa na son gyara, sai dai kawai da tun din da yanda ke kika tambayi kuɗin gyaran ne da kuma ko yawan bani banin ki yana yawa, amma maza na son gyara mana, waye bai son gyara?
Masha Allah. To Anti Murja, a gaban mu ta ƙarshe, me zaki ce wa masu kallo bayan wannan faɗakarwa da zan ce da kuma jan kunne da kuma shawarwari da kika zo masu kallo da shi? Kuma wane ƙarshe, wane jan kunne zaki ƙara yi wanda kika ga cewa ba mu tattauna ba a wannan zauren namu da muka zauna na kwalliyar matasa?
To alhamdulillah. Kin ce a gaba ta ƙarshe babu time, ina da shawarwari da yawa, amma bari in takaita saboda ƙwararren lokaci da ya zo mana. Na farko, in dai ke matan aure ne, number one biyayya. An san mazan suna da nasu, amma at times za ki ga yawanci batun kwalliyar nan ma da kika ɗauko, batun kuɗin kwalliya, wani lokaci a cikin ruwan sanyi za ki lallaɓi miji. Shi biyayyan nan fa wani lokaci fa kar ku duba cewa mazan kuke ma biyayya, a'a, ku duba a'a Allah fa muke ma biyayya. To a nan sai ki ga ranki ko ma no mata ko ma me ya faru tsakaninki da shi, zaki samu ranki ruwan sanyi in kina kallon Allah. Sai kuma abu na biyu, 'yan mata a dinga kama kai. Shi wannan kama kan na da matuƙar muhimmanci. Ba ku je kuna ƙona jikinku kuna siyan kayan bleaching din namiji don a'a wance ƙawata fara ne, ni ma sai na yi fari.
Kin ga dai fa kamar buƙata da muka zo nan da ita. Kin ga ita bata ce dole sai ta zama fara iri na ba.
Kuma sai na ga ta fi ki kyau.
To kin gani, kowa da kyan da Allah ya mishi, kowa da fa irin halittar da Allah ya mishi, kawai ko ma me yana son gyara.
Suke ta fara doguwa. A yawan fannin social media kenan, kin san ana cewa fara, me ake cewa, faran mace ko ba biyayya.
Alƙyabban mata.
Yawwa, alƙyabban mata. To yanzu yan mata kun ji Anti Murja ta ce a yanzu fa mu ajiye batun wannan nanaye da neman ki canja kala. Kawai ki duba iya abin da kika san cewa in kin yi shi, ke da kanki za ki samu mafita. Ta fannin ubangijinki, ta fannin kamun kanki, sannan kuma ta fannin me ake cewa biyayya. Biyayya a cikin gida waɗanda suka hada da iyaye, dan kafin ki aure ya zamto kina da biyayya. Yawwa, Anti Murjana manta.
Na'am.
Yan mata da yawa yanzu gani suke tunda da akwai filter, babu ruwanki da komai. Kin ga su ba mu taba su ba.
Wallahi.
Ko duk kina ganin duk abin da aka faɗa wa iyaye mata na cikin gida, su ma yan matan mu ɗauka?
A kin gani nan, wallahi sai in wata ban shafa fauda ba. Shi yasa ake gaya muku ku aje batun shafe-shafe, ku kama organic. Kuma akwai supplements ma, akwai wanda zaki ga jikinsu is very hard to ya yi compile da abin da suke shafawa ko suke wanka da shi. Shi yasa ai aka zo da supplement. Aka dai fa zaman mu na gaban Allah da zan kawo miki irin kalan supplement din da muke da su, kuma duka organic ne. Su ma fa zaki ga zai gyara miki jiki internally, ko da abin da kike shafa bai ba, kawai sai dai kawai ƙara da zaki yi a kai. So kin ga a haka ma ai ka huta da ƙona fatan ka da zai zo nan gaba ya dame ka.
Kin ga mayukan bleaching din ma tsada suke yi. Tambayi masu kallo za ki sha labari. Masu kallo, ga dai tattaunawa nan mun yi tare da Murjanatu, wato Umar Iro, wacce ta kawo mana ziyara, Anti Murja. To kuma duba da karatuwar lokaci, ba wai dan tattaunawar tamu ta zo ƙarshe ba. Kun ji ta ce tana da shawarwari sosai sosai wanda ya kamata ta ba wa mata, kuma a yaushe ƙofar ta a buɗe take daga 'yan mata har zuwa mata na zaune na cikin gida. To da fatan za ku tara da ita a wani makon, ko kuma ku bibiye ta a shafukanta na Instagram domin ku ga abubuwan da take amfani da su, inda mu ma za mu bi. In kuma mai duka ya bamu dama, kamar yadda ta zo, mu ma za mu je gurinta. A madadin kafitanin abokanan aiki da suka taimaka mu wajen ganin shirin ya zo a gare ku, musamman Rabi'u Nasir da ya tsaya mu a na'ura ya kuma tace shirin ya zo muku ta akwatin talabijin da taimakon hukumar gudanarwa ta gidan talabijin ta Tozali da ke babban birnin tarayya. Ne Hafsat Ibrahim da na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani makon domin ji mu ɗauke da wasu sababbin batutuwan a shirin namu na kwalliyar zamani.
It's your boy Feezy. Oh. I went to China, I went to India, I checked Japan, now I'm back to Nigeria. This love is poison, kuma babu magani, babu magani, babu babu magani. Ta samun ciwon santa kuma ta ki zauna. Yeah, I know I got my body, but she is the owner. This love is poison, kuma babu magani, babu magani, babu babu magani. I met this lady on the train on my way to Lala. She was sitting next to me, we were talking la la. I don't know how she made me fall in love with her. Then she left me, then she left me, me, me. Me yasa kika cuce ni, ce ni, kin so ni kika yaudare ni, ni. Allah ne kawai zai ƙwace ni, yeah. My honey muguma, muguma. I broke up with you. I thought I was over you. You have corrupted my heart, poisoned my life. What am I going to do? Doctor Said you are killing me, killing me. Duk kin ƙure musu.